Duk ɗan amana yayi rawar gani a Charanchi Dikko Umar yayi mun gani.
Ba ka gani? Ba ka gani
Lale lale da Dikko Umar na Raɗa mai mutunci.
Aikin albashi.
Yayi rawar gani. Mai ƙaunar mu mai mutunci. Yayi rawar gani. Da tsohuwa da jaranci Dikko mun samu yan garanti. Yayi rawar gani. Kowa ma yana da yanci.
To ya za a ku shiga
Yayi rawar gani. Bayan watalanci ba kunci babu cin amana. Yayi rawar gani. Tsohuwar duk ɗan amana yayi rawar gani.
Gashi an kammala zaɓe na 2023, jam'iyyar APC Allah ya bata nasara a nan jihar Katsina, dama kuma ita ke riƙe da ita wannan kujera ta gwamnatin jihar Katsina. Wannan shugabanci da za a bayar a wannan wata mai kamawa, shugabanci ne wanda zai riƙa ansa shawarwari ga al'umma, musamman waɗanda suka san makama aiki, suka yi aikin gwamnati, kuma suka san inda aka shiga, kuma inda suka san inda ake fita. Na sani cewa ka yi aikin gwamnati, kuma a aikin gwamnatin nan ka yi zurfi a ciki, kuma ka san yadda aiki yake tafiya. Za mu so mu ji, wannan gwamnatin tana buƙatar shawari ga al'umma 'yan jihar Katsina da ma duk wani wanda yake son wannan jiha tamu ta ci gaba. Ban sani ba ko akwai wasu shawari da kake tunanin cewa ita wannan gwamnatin ya kamata ya kasance ko ta mai da hankali a kansu domin a gudu tare a tsira tare. Kafin ka fara bayani, za mu so ka gabatar da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma wa ba'd. Sunana Alhaji Kasim Lawal, tsohon shugaban sashen lafiya ne. Wannan gwamnati mai zuwa muna farin ciki da zuwanta. Kuma muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon samun wannan dama don mu bayyana ra'ayoyinmu. Kusan in ce shi Dr. Dikko Umar Radda mutum ne mai zurfin hankali, mai tunani, kuma wanda ya san abin da yake. Kuma mun gode ma Allah, dama shi tsohon shugaban ƙaramar hukumar Charanchi ne. Don haka ya san matsalolin da ƙananan hukumomi suke ciki, ba sai an gaya mashi ba. Saboda haka muna kira gare shi da ya tsaya ya zauna ya yi tunani tukun, ya san kujerar nan yadda ya batta, kuma ya san yadda ya aiki da marigayi Umar Musa, Allah ya ji ƙanshi. Saboda haka shi ma muna son ya kamanta don ya dawo da martabar ƙananan hukumomi, ba kamar yadda suke ba a zube yanzu. Don ƙananan hukumomi yanzu abin tausayi ne. Kai ke da garinka, amma sai a yi tuwo kuma a ɗan san maka ga hannu. Wannan tsari ba shi da kyawu. Kamar yadda aka yi gwamnatin jiha, aka yi ta tarayya, haka aka yi ƙananan hukumomi bisa constitution. So ya kamata a riƙa respecting constitution. Abin da yake haƙƙin ƙananan hukumomi a riƙa ba su. Bai yiwuwa a ce an zauna a yi ta a ce an baka kuɗi, an zo an ɗauki 1/10 abin da aka baka a ce an san maka. Ga jama'a an a ƙarƙashinka. Don haka muna kira ga Dr. Umar Radda da Allah da Annabi ya diba matsalolin ƙananan hukumomi, don gaskiya suna cikin wahala. Don ƙananan hukumomi da yawa yanzu in ka je sai ka ce an yi gobara. Ba ka samun kowa. Don Allah a dawo da martabarsu.
Ba ka gani kamar kafin a fara duba matsalolin ƙananan hukumomi ya kamata a duba tattalin arziki, yadda za a farfaɗo da shi? Saboda na sani cewa ita wannan gwamnatin da take a kai yanzu, a tun ma can farko haka yanzu ta sha faɗi cewa abin da take ansa daga gwamnatin tarayya bai isa ma a yi albashi. Ƙananan hukumomi da dama ba su iya albashi sai an cika masu daga asusun gwamnatin jiha, sannan ma ake iya a yi albashi. Ba ka gani abu na farko da ya kamata a fara yi ya kasance an yi tunanin ya za a yi a farfaɗo da tattalin arzikin jihar Katsina?
Eh to, shi wannan abu ne mai sauƙi mai wahala. Ƙananan hukumomin nan kowane yana da statutory allocation nashi. Ana ba su, amma over deduction da ake masu shi ke jawo su faɗa cikin matsalar rashin yin albashi.
Kana da kuɗinka ga hannu, an zo an dace maka. Bari in baka misali guda. Yau sai aka kawo, kana chairman na ƙaramar hukuma, sai aka kawo maka DPO. Kai ne za ka ba shi gida, kai za ka ba shi abin hawa, kai za ka ba shi allowance. Hatta security meeting in an zo, kai za ka ba shi allowance. Amma kuma still sai a zo a ce at source an ma deduction. Mu abin da muka sani a da cikin da muka aiki ƙananan hukumomi, ni na fara tun daga NA 1973, na bari 2008, shekara ta 35 a ƙaramar hukuma. Duk abin da za ka faɗi game da ƙaramar hukuma na san shi, sai dai in kalle ka. Tunda na kai har wani managerial level. Abin da ba daɗi, abin da yake naka, shi kanshi joint account ɗaya ba ce aka kwashe kuɗin ƙaramar hukuma gaba ɗaya ba a zuba cikin joint account ɗin. Akwai percentage ɗin da aka ce a ɗauka a zuba ma joint account ɗin saboda wasu aikace-aikace waɗanda su ba su da hurumin yin shi sai jiha. To sai ku kawo submission naku, su diba su ga inda ya kamata a abun nan, su haɗa da nasu counter funding ɗin, a je a yi wannan aiki. Shi ne abin da muka sani. To amma yanzu abubuwan sun canza, ba haka suke ba.
Kamar akwai a can baya shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ƙananan hukumomi kamar za su riƙa cin gashin kansu, daga gwamnatin tarayya ne ma za a riƙa tura masu kuɗaɗen su kai tsaye. Amma kamar kawowa yanzu dai abin bai samu cimma nasara ba kenan.
Eh to, abin da ya sa bai cimma nasara ba saboda shi ya taho da ainihin ya taho da manuhohi masu kyawu. Amma shi kamar forum ɗin gwamnonin nan shi ke taka mai linzami, shi ke hana shi wasu abubuwa. Amma da sun bashi kamar yadda ya taho zai ce zai direct funding ga ƙananan hukumomi, ai da yayi by now. Da ya saka musu kuɗinsu. Amma su suka zaga suka hana bisa manufofinsu wanda ba mu san kan gadonsu ba.
Kenan kamar akwai alamar shi wannan zaɓe da aka yi na 2023 da kuma waɗanda aka zaɓa tun daga gwamnatin tarayya matsayin shugaban ƙasa da ma ita jihar Katsina da sauran jihohi, kenan kamar za a iya samun sauyi dangane da abubuwan da ke huɗu ya kasance ƙananan hukumomi ne an ba su sun dogara da kansu.
Eh, kamar yadda aka zaɓi wannan Dr. Umar Raɗa, muna mai kyakkyawan zato. Saboda shi mai ilimi ne ko mai hankali ne, kuma ko ga in abin nan jawaban da suka yi lokacin da suke kamfen, su uku zuwa huɗu ɗin nan da suka zo suna mai jama'a bayanin, kowa ya zo da irin abin da zai yi. Ya yi magana masu ma'ana, ya faɗi maganganu masu ma'ana, kuma muna kyautata zaton cewa kamar ire-iren shi da makamantan irin shi, to in dai aka ƙyale su, inda ma muka ƙara gode ma Allah da shi ba wani ya tsaye da shi ba, kuma ba wani ne ubangidan shi ba a siyasar nan. Wannan shine babban jin daɗin mu. Saboda haka ya natsu ya ba mutane muƙamai on merit. Mu abin da muke so kawai mu kenan, ya ba mutane muƙamai on merit, kai ya bi son zuciya kowa, ya saurara, ya natsu, ya ga ma me ya samu tukun yanzu.
A duba cancanta wajen ba da.
Ya duba ma cancanta tukun, kuma ya tadda menene ya tadda ainihin a baitulmalin kanta.
Asusu.
Sannan ya diba basukan da ke kai ne, ya diba ongoing project da yake da su a gaba ne. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ya tsaya tukun. Ai ba maganin ma wani naɗin muƙamai ba yanzu ya taso. Ka ga marigayi Allah ji kan Umar Musa, sai da ya ɗauki kamar aƙalla ya kai wata 6 yana ta nazari yanda ma zai naɗa kwamishinoni. Shi da farko ma da permanent secretary ya fara. Kuma shi one time head of service ne, wai abin nan chief of staff ne a lokacin wannan, a lokacinsa. Saboda haka wasu abubuwan da ya san su. So mu abin da muke so ya natsu, ya san yadda zai ɓullo ma jihar nan don ci gaban jihar nan. Don yanzu jihar tana cikin buƙatar taimako matuƙa. So sai an kwantar da hankali, an natsu, sannan a san yadda za a tafiyar da gwamnati. Eh.
To kamar ku da kuke a jihar Katsina kuma ya kasance za a iya cewa kuna daga cikin manya ko in ce dattijai na jiha. Za ku ci gaba da ba da irin waɗannan shawarwarin domin al'amura su tafi daidai ko akwai wani lokaci da kuka ɗiba?
Eh, In an nemi mu ba da shawara, za mu ba da. Tunda ai jihar mu ce kuma muna son ci gabanta. Ƙananan hukumomin nan sun riga sun sha wahala. Sun wahala iya wahala. Tunda ka ga duk inda aka yi abin nan, banditry ɗin nan suka yi ƙarfi. Ka ga yanzu kusan an kwashe masu shanu. Yanzu noma ke tafe, amma baka da mai gidan da zai hiddo sa biyu wanda zai huɗa da shi. So wannan mu muna buƙatar ma shi mai girma gwamna ya diba dama field ɗin shi ne agriculture. Saboda haka ya tsaya diba wannan al'amari da kyawu. Don ya kamata a ce waɗannan ƙananan hukumomi waɗanda abun ya shafa, to su kasance suna da na farko dai taki a hannu. Kuma ya kasance akwai taraktoci tun da babu shanun huɗa. Akwai wasu 'yan ƙananan motoci da na ga an kawo ana saidawa a kan yin huɗa. A zuba masu ko diesel ne ko fetur ne a yi huɗa da su. Suna nan. To ya kamata gwamnati ta diba irin waɗannan don a taimaka ma talakawan nan saboda ba su da shanun huɗa.
Ya ma inda kake magana inda wannan matsaloli na matsalar rashin tsaro take, har yanzu fa ka tuna cewa akwai inda ba sa iya yin noma, ko in ce an ma hana su yin noman saboda matsalar tsaro. Kana nufin kamar zaman lahiya zai dawo a ci gaba da al'amura yadda ya kamata?
Kamar yadda muka fahimci yana son ya tsara shi Dr. Umar Radda. Kamar ɗauka 'yan abin nan, haba masu aikin sa kai ɗin nan. Haba ga sunan da suna. Eh?
'Yan vigilante.
'Yan vigilante. Kamar 'yan vigilante, kaga kowace local government kaga za a ɗauka mata nata, kuma a ba su training sosai yanda za su fito na fito da duk wata matsala ta tsaro a ƙananan hukumominsu, kowane ƙaramin hukuma. Amma a ba su training sosai yanda za su je su yi overcoming duk irin wannan matsalolin. So kamar ire-iren waɗannan wuraren akwai, ai yanzu ma a ce kusan abin yana yin sauƙi. Amma dai still akwai sauransu. Amma akwai sauƙi bisa ga da.
Da haka.
Eh, akwai sauƙi bisa ga da. Tsakani da Allah akwai sauƙi bisa ga da. Kaji.
To, kamar wannan hira da muke hira ce wadda ta kasance ita sabuwar gwamnatin da za ta anshi ragaman mulkin jihar Katsina kamar haske ne gare ta.
Ya haske ne gare ta.
haskaka Mata cewa to ga fa abubuwan da ya kamata a yi, ga inda matsala take, ga inda za a toshe wannan matsalai. Baya ga maganar ƙananan hukumomi, akwai wani abu da kake tunani wanda shi ma ya kamata idan Allah ya sa aka rantsar da wannan gwamnati ta mai da hankali akan shi?
Eh, misali kaman akwai, kaga permanent secretary, an san political chair ce, to amma ai career civil service ce. Akwai daraktoci waɗanda suna level 16, kowa harin shi dai ya kai ga wannan kujerai.
Perm sec.
To sai ka ɗauko wani from nowhere ka zo ka bashi, ko kuma mutum ya yi ritaya kuma ka sake mai da shi a bisa kujerar nan, wannan ba daidai ba ne ba.
Daga waje.
Saboda ai shi career civil service a bashi yanda yake. Da an gurɓata shi to an lalata aikin gwamnati gaba ɗaya. Za ku ire-iren waɗannan in mutum ya aje, to muna duba mu aje ba. Sai mu ce dole sai mun koma bisa kujerunmu. Kaga ba daidai ba ne ba. Ai akwai 'yan bayanmu da yawa ga su nan, graduates ga su nan, yara matasa. Amma mun zo mun blocking nasu. To menene wannan?
Ya kasance dai shi perm sec ɗin
In ya aje, ya aje, shi kenan, next to him ya hau kujera. Haka ya kamata.
A daina ɗauko wani daga waje.
Ba ka ɗauko can wani daga waje. Ga political appointments nan da yawa. Ka ba mutum SA ko ka ba shi commissioner ko ka ba shi board member, whatever, duk abin da ka niyya sai ka yi. Amma dai wannan abu shi ta yanda yake.
Shi zai ƙara martaba aiki.
Shi zai ƙara grooming na ai su ma'aikatan. Kowa zai ji daɗi cewa wa'in kujera ita nake hari. Ina da level 16, ƙila ma na je last step. Ina son wannan yana sauka ni ma in hau. Kaji. Wannan in kana son shi ka return nashi, ba shi wani mukami na siyasa ai ta yi. Amma wa'in dai a bar mu masu aiki su hau aikinsu.
Ko akwai wani bayani da za ka yi kafin mu rufe wannan
To, sannan kuma ba da bayan wannan, kamar wajen kiwon lafiya, shi ma ina ga yana da kyau. Akwai stages guda uku na kiwon lafiya wanda aka yi. Akwai primary health care, akwai secondary health care, akwai tertiary health care. Wannan primary health care an bar shi within locality.
Namu wanda ya shahi mostly immunization. To, likitoci su kuma an tura su secondary health care a asibitoci kenan. Kowane likita akwai yawan adadin mutanen da ake son ya diba. Sannan tertiary health care, idan abin nan ya fi ƙarfin asibitocinmu, su kuma sai su tura ma manyan asibitoci na abin nan, asibitocin koyarwa wanda su ne ƙarshe. Za ku kaga kowa ya tsaya ya mallaki aikin da yake yi shine daidai. Ba wani ya ce dan wani wuri ya yi daɗi ba bari in dawo cikinsa, ba shi ba ne ba. Saboda haka muna so lalle a mai da hankali kan ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan har da yau ina ƙara ba da shawara akan gona. Ba dan ni ina manomi ba, amma ina son a mai da hankali kan noma. Kaga lokacin Buhari ya zo da abubuwa masu ma'ana masu kyau da ya taimaka ma talaka, amma ina duk yawanci da ƙungiyoyin manoman da aka ta yi sai suka zo ma sai a kawo forms a ciccika, a zo waɗanda za a ɗebi kuɗi a ba daban, wanda suka cika forms ɗin ma daban. Kuma mutum bai ma da gonar ma sai ya zo ya nuna gonar wani ya ce gonar shi ya ɗauke shi hoto, a je a ba shi kuɗi. To ya zo da tsari, ba yanda zai yi, ba yanda zai yi, dole ne da ɗan ya sa masu ido bisa ga abubuwan da suke.
Kenan dai batun noma ɗan kama a kawo wasu tsare-tsare za a tsare a ga cewa waɗannan tsare-tsare suna tafiya yadda ya kamata.
Yawwa, yana da kyau wannan tun da shi Field ɗin shi ne, ni ina son lalle ya natsu ya diba ya ga abin da zai ma talakawa a magana aikin noma. Kaji duk da yake ce mana na duke tsohon ciniki ko ya zo duniya kai taras, a'a, akwai canji. Ai ba kullum za mu duka mu ta noman ba, ya kamata mu samu sauyi. Eh, kaji.
To ai sai a yi ban kwana.
To, da ƙarshe kuma ina kira musamman ga wannan ƙidaya da za ta zo ta ƙasa baki ɗaya, wanda ina kira ga ciyamomi na ƙananan hukumomi da sauran al'ummanmu da su mobilizing jama'anmu su fito ƙwansu da kwalkwatarsu a ƙidaya su. Domin wannan ƙidaya da za a yi masu shine duk wani rabon arziki da za a yi na ƙasa, to shine zai shahe ku. Don kar kai kwance a zo a ce ƙaramar hukumar ka ta samu kuɗi 'yan kaɗan, kuma ku kun ƙi fitowa a ƙirga ku, kai ma wani tsegumi. Don yawan ku shine abin da za ku samu, ƙarancin ku shine ƙarancin abin da za ku samu. So ina kira ga ainihin al'ummarmu da Allah su hito, su hito ƙwansu da kwalkwatarsu don a ƙidaya su. Daga ƙarshe kuma ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana wannan sabuwar gwamnati. Allah ya kawo mata mafita, Allah ya kawo mata jagoranci mafi alheri. Kuma shi wannan gwamna Allah ya sa a ce daga nan sai ya gaji Umaru Musa ya koma Bila. Allah ya taimaka. Na gode ƙwarai da gaske.
Lale lale da Dikko Umar na raɗa mai mutunci. Mai ƙaunar mu mai mutunci. Da tsohuwa da jaranci Dikko mun samu yan.